A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotu a nan Kano ta tutsiye tsohon mai ba gwamna shawara kan harkokin da kasassu bayan da ake zargin sa da alakaɗawa sarkin kurame dukan kawo wuƙa. Tirƙashi. To sai dai fa wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wani matashi da ya saci akuya zai share shekaru 2.5 a gidan maza. Muna nan da labarin yadda aka shiga makabarta gami da tone kabarin wani kasurgumin ɗan daba aka kuma tafi da gawarsa. Ita kuwa hukumar tace fina-finai a nan jihar Kano ta tabbatarwa masu sukarta saboda ta dakatar da ɗaukar fina-finai cewa su guji tsoma hannayensu a manja a duk lokacin da suka sanya farar shadda. Sannan akwai rahoton wani bincike kan yadda likitoci a wani asibitin ƙasar waje ke neman mata duk lokacin da suke aikin tiyata tare. Duka ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masu azancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma a yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma musamman ma dai mabiya wa kan gwagwarmayar mu a rayuwa cewa a matsayinka na bani adama haƙƙinka ne ka ji tausayin mutumin da ajiya ya fi ƙarfin komai amma kuma a yau komai ɗin ya fi ƙarfinsa. Wadda hakan ke nuni da cewa idan ka wuce matsayin mutane kada ka raina su, domin shi jifa komai nisansa tabbas ƙasa yake faɗowa. Da fatan dai al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da taɗin yadda al'umma ke yin amfani da yanayin da rayuwa ta zo musu da shi domin rage wa kansu tenshin ko kuma ka cire ɗin yanayin da suka samu kansu ciki na kuncin rayuwar. Mai sauraro, baka bin mu bashin rantsuwa. Ka dai san halin da aka samu kai, na kai kuka ni tagumi saboda yadda tsadar rayuwa ke ci gaba da keta alfarma masu alfarma, ba kuma ka taɗin talakawa 'yan raba naka wadata mu, waɗanda daman su idan da sabo sun saba da wannan yanayi ɗin, illa na jiran dama can akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin saɓan Allah da shiga masifa, kamar yadda muka ji malamai magada annaba suna faɗa. Yanzu haka nan da kuke jin mu masu sauraro ba filin bori muke ba, ballantana ku yi tunanin an hau baraza ko yar marya ko kuma ɗan alhaji da makamantansu. A'a, sam wasu matasa ne a nan Kano suka ƙure doba suna jin kiɗan garaya a ɗaya lokacin da shahararren makaɗin garayan nan da ya shura, wadda kuma bai buƙatar gabatarwa ga duk 'yan bori da kuma waɗanda suke halarta wuraren da ake yin borin yake cashewa domin rage zafin da ake ciki na ƙuncin rayuwa.
Da arziki da karatu Musa, dukkanin Allah ne, a dangi na na uwata ba wanda ya taɓa ganga. A dangi
Da yake masu azancin magana kan ce kowa ya sha kiɗa a rayuwa kuɗinsa ya bayar. Mun nemi waɗannan matasa da suka zage suna rawa a daidai lokacin da sautin garayar ke tashi, su gaya mana dalilin zuwan farazani in dai ba ƙazamin damu ake nufin yi ba, la'akari da halin da aka samu kai ɗin. Na kai kuka ni tagumi.
Ba na harkar bori, to amma yanzu halin da mutane suke ciki sai ka gan ana tare, me ya kamata ka yi wanda zai dan faranta wa mutane ko dan a dan yi dariya a yi nishaɗi? Za a ga mutum ko da ya dan hau sai ya zero mind ɗin zuciyarsa, sai ka ga temperature mutum ta sauka.
Nishaɗi ne yasa nake ƙoƙarin nima in taka in ɗan huce fushi nima. A yanzu wallah fresh nake ji na.
Wannan damuwar da ake
Ha ba ya dan a yo damuwa kuma ai kowa yana cikin ta, sai dai ai ƙoƙari ai wani nishaɗin dan ya batar da damuwa.
Shin ko idan an samu kai a yanayi irin wannan, ya kamata mutane su fuskanci irin wannan yanayi ɗin da ake ciki na tsadar rayuwa domin gudun ci gaba da raka asara da guda? Ustaz Adam Muhammad Inuwa shine babban limamin masallacin Izala na kwanar Dumawa a can yankin karamar hukumar Minjibir ta nan jihar Kano, kuma ya ba da fatawa.
Gaskiya hakika an samu kai a cikin halin jarabawa, ba wannan halin da muka samu kanmu a ciki ba, ko da za mu samu kanmu a cikin wani hali wanda ya fi wannan, sai a koma ga Allah da istighfari, saboda shi kansa istighfari hanya ce da take kwaranyar da dukkanin fitintunu da musibu da al'umma suka samu kansa a ciki. Da fata Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
To Allah ya kyauta. To yanzu sai yadda mata likitoci ke fuskantar barazanar lalata daga wajen abokan aikinsu likitocin tiyata a wani asibiti da ke ƙasar Burtaniya, yanayin da ke zamarwa mata likitocin tamkar nama ya da hurumu ɗanye.
Wakiliyar mu Zainab Abdulkadir Kofar na isa na da ci gaban wannan rahoto.
Likitocin fiɗar na asibitin Royal College sun bayyana cewa yana da matuƙar tayar da hankali cin zarafi ta hanyar lalata da fyaɗe wani baƙon lamari ne da za a kira da abun ɓoye da ya fito sarari a wannan ɓangare. Kusan kashi 2 cikin 3 na likitocin fiɗar mata da suka tattauna da masu gudanar da binciken sun ce ana hararar su da manufar a yi lalata da su, yayin da sauran suka ce cikin shekaru 5 da suka wuce takwarorinsu maza sun ma taɓa yin lalatar da su. Matan na cewa suna fargabar fallasa abubuwan da suka faru da su gudun kada hakan ya shafi kimar aikin su, kuma ba su da yaƙinin cewa asibitin zai ɗauki mataki kan lamarin. A yanzu haka wata ƙwararriyar likitar fiɗa ta ce ta sha samun kanta a cikin tsaka mai wuya tun lokacin da ta fara aiki, kuma a lokacin ita ƙaramar likita ce a ɗakin tiyatar.
To Zainab, addu'ar mu dai kullum ita ce Allah subhanahu wata'ala ya tsari gatari da saran shuka. To yanzu sai wakiliyar mu Zinira Garba Balladi da take ba mu labarin wata kotu a jihar Kaduna da ta yankewa wani ɓarawon akuya hukuncin gidan zaman kaso na shekaru 1 har da watanni 6.
Alƙalin kotun George Gwani ya yanke wannan hukunci ne bayan wanda ake zargin ya amsa laifinsa, inda ya ƙara da cewa Joshua zai yi zaman gidan gyaran hali na watanni 6 bisa laifin shiga gidan mutane ba tare da izini ba, ko kuma ya biya tarar naira 5,000. A laifin satar akuya kuma Joshua zai yi zaman gidan gyaran hali na shekara 1 ko ya biya tarar naira 20,000.
To Zinnira, addu'ar mu dai a kullum ita ce Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da raba mu da yin miƙa da ta wuce tsayin mayafin mu. Mai sauraro, za mu ƙara koma a kotun idan an jima kenan bayan mun dawo daga teburin Matawallen Minjibir. Tunda dai masu azancin magana kan ce da ruwan ciki ne ake iya jan na rijiya. Doma dalla. To anan kuma maslaha aka samu tsakanin iyalan marigayi Alhaji Baballe Ila da Lukman A. Wada wanda suke shari'a kan wata gona. Shari'ar da idan ba mantuwa ne da ku ba, an daɗe ana gwabza ta. Tun da fara dai idan za ku tuna, ana gudanar da shari'ar ne a babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Hausawa filin hoki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru, inda kotun ta sake zama domin ci gaba da sauraron karar da iyalan marigayi Alhaji Baballe Ila suka shigar, inda suke kalubalantar cinikin wata gonarsu da ake zargin dan uwansu ya sayarwa da wani mutum Alhaji Lukman Wada. Amma a zaman kotun na yau sai lauyan Alhaji Lukman Wada, barista Abdullahi Ibrahim Gumel, ya miƙe a gabanta. Yana tabbatarwa duniya cewa shine lauyan da yake kare Alhaji Lukman, wanda kuma shine ya sayi gonar a wajen guda cikin magadan Baballe Ila, wato Alhaji Nasiru Baballe Ila. Dalilin makinan da ta sanya ɓangarorin biyu suka bayyana wa kotun ta bakin lauyan su cewa tuni an samu maslaha tsakanin iyalan marigayi Alhaji Baballe Ila da kuma wanda ya sayi gonar, wato Lukman A. Wada, wanda kuma lauyan ɓangarorin biyu da suka haɗar da barasa Abdullahi Ibrahim Gumel, lauyan da yake tsayawa Lukman A. Wada, da kuma barista Abbas Suleiman Magashi, shi kuma lauyan da yake tsayawa iyalan marigayi Alhaji Baballe Ila, suka amince da wannan sulhun kuma suka rattaba hannu kan takardar yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka yi. Takardar da yarjejeniyar na kunshe ne da sanya hannun iyalan marigayi Alhaji Baballe Ila su 18 har da matan aure da kuma ɓangaren Lukman A. Wada, tare da shaidun ɓangarori biyu har da iyayen ƙasa da suka haɗar da dakatai guda biyu, wato na Kirimbo da na Shekara. Har ma kuma bisa wannan dalili ita kotu ta amince da wannan sulhu tare da umartar a je a sai da wannan waje ba furobulan. Bayan an raba biyu kenan, kowa an bashi ɓangaren sa. Takardar yarjejeniyar dai ta ce za a sayar da wannan gona a kuma raba kuɗin gida biyu, a baiwa iyalan marigayi Alhaji Babala Ila kaso ɗaya, a kuma baiwa Lukman A. Wada kaso ɗaya. Ƙarshe dai kotun ta amince da wannan maslaha. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, tunda dai an gama shan kanwa ƙwarnafi ya kwanta. Filin Inda Ranka ya zanta da guda cikin magadan marigayi Alhaji Baballe Ila, wato Alhaji Najib Baballe, akan wannan zama da aka yi na wannan rana.
An yi sulhun nan, an daidaita, magana ta bar gaban kotu. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya jagora, amin, nagode.
Haka shi ma Alhaji Lukman Wada ya yi ƙarin haske.
Muka haɗu duk gaba ɗaya muka sulhunta kanmu, aka yi hukunci a kotu, rabi nasu rabi nawa. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa kowa ya amfana da hannunsa.
To ai dama masu azancin magana kan ce lallashi da ban baki baya kai tsoho gona sai an haɗa da kunu. To tun da dai maganar kotu muke, bari mu waiwaye wakilinmu na kotun Aminu Audu Baka Noma da labarin tsohon mai ba gwamna shawara kan harkokin masu buƙata ta musamman da a yau 'yan sanda suka gurfanar da shugaban kotu bisa zargin lakaɗawa sarkin kurame dukan kawo wuka.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar da Adnan Ali bisa kunshin tumar cin zarafi da samar da rauni a gaban kotun shari'a musulunci ta fagen alluna mai zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin Salu Ja'afar. Ko bayan karanto masa ya musanta. Ana da zargin sa da dukan sarkin kuraman Kano Alhaji Ino Ibrahim Durumin Iya sakamakon wata sa'insa da ta faru tsakaninsu. Kotun dai ta sanya Adnan a hannun beli, ta kuma sanya ranar 7 ga watan 10 domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa da kotun, filin Inda Ranka ya zanta da Galadiman sarkin kuraman na Kano wanda shine ya shigar da ƙara a madadin sarkin.
Matsala aka samu a tsakanin masarautar Kuraman Kano, to shine muka kawo kara, za a yi mana sulhu, a sulhunta mu, a daidaita.
Shi ma lauyan da ke karin tsohon mai baiwa gwamnan Kano shawara akan masu buƙata ta musamman, Barista Muhammad Ilyasu, ya yi ƙarin haske.
An sami saɓani tsakanin shi sarkin kuraman Kano da Adnan Ali tun kafin wani lokacin da mun fara samun tattaunawa domin a samu maslaha insha Allah.
A wani labarin kuma daga babbar kotun share musulunci ta kasuwa da ke da matsuguni a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, kotun ta yi wasu matasa biyu ɗaurin talala inda za su dinga share harabar kotun da kuma harabar area command har na tsawon sati 2 ƙarƙashin kulawar ASC ɗan Hajiya. Shi kuma na uku an tsalala masa bulala 15. Tun da fara dai an gurfanar da Magaji Lawan da Saminu Diso da kuma Suleiman Halilu bisa samun su da miyagun ƙwayoyi da kuma ganyen wiwi. Bayan gabatar da su, dukkanin sun amsa laifinsu, hakan ya sa kotu ta yanke musu wannan hukuncin.
To daga can ƙasar Ecuador kuwa gawar wani ƙasar gumin ɗan daba aka sace a makabarta, kamar dai da wakilin Musa Nusu Sha'ibu Musa ke tabbatar mana cikin wannan rahoto.
An sanya gawar Junior Roldan a kabarin da ake kafewa a jikin bango cikin garin Envigado bayan an rasa wanda zai zo ya ce gawar makusancinsa ce. An gano gawar mutumin mai matsayi na biyu a Los Choneros, wata ƙungiyar 'yan daba a gidan yari da ta addabi ƙasar Ecuador, bayan harbe shi a cikin lardin Antigua na ƙasar Colombia a watan Mayu. Dan daban ya tsere zuwa ƙasar Colombia bayan an yi yunƙurin hallaka shi har sau biyu a mahaifarsa ta Ecuador. An gano gawarsa da raunukan harsasai a cikin wani daji a ranar 6 ga watan Mayu. 'Yan sanda sun yi zargin cewa mai tsaron lafiyarsa ne wanda ya yi ƙoƙarin sace wasu maƙudan kuɗi daga shugaban 'yan daban ya kashe shi, amma dai babu wani mutum da aka kama bisa alaƙa da wannan kisan kai.
To Allah ya kyauta. A nan kuma hukumar ta ce fina-finai ta jan jihar Kano ce ta tabbatar da samun daidaito tsakaninta da mawaƙin jam'iyyar APC nan Idris Ɗanzaki burin-burin bayan ɗaukar lokaci ana wasan ɓuya tsakaninsu tun bayan waƙar da ya yi. Kuma wannan sulhu ya biyo karɓar gyararrakin da ya yi ne da hukumar ke ganin ya yi miƙar da ta wuce tsayin mayafinsa. Amma yanzu bayan hawari mun jaɓa game da faɗowa na gafiya, shi Ɗan Zaki burin-burin ya fahimci cewa Annabi Isa fa ba ɗan Allah ba ne, kamar dai da yake tabbatar wa duniya.
Sun nemi da sauke wannan waƙoƙi daga feji na, na soke su domin a zauna lafiya. Hukuma ita aikin ta gyara take ba barna ba. Saboda haka na gamsu, sannan kuma zan ci gaba da biyayya.
Tun farko dai ana zargin mawaƙi Idris Ɗanzaki ne da yin waƙar da ta saba ƙa'ida game da fitar da ita ba tare da an tantance ba. Har yanzu dai muna hukumar tace fina-finan ta jihar Kano inda ta yi martani ga masu sukar shirinta na sabunta rajista ga ayan masana'antar Kannywood. Hukumar dai ta ce bata ɗauki wannan mataki ba sai da ta zauna da duk masu ruwa da tsaki kan sha'anin masana'antar ta Kannywood. Malam Abdullahi Sani Suleiman shine kakakin hukumar kuma ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Babu wani mutum guda ɗaya da zaka iya tara ka ce masa 'yan masana'antar Kannywood guda nawa ne ya gaya maka, wanda wannan kaga abun kunya ne gaskiya.
Daga fanninmu na neman taimako kuwa mun karɓi takardar wata bayar Allah da ke fama da ciwon zuciya kuma take shan magani kullum, ₦20,000 ake nema. Haka zalika mun karɓi takardar wata mata da ke fama da matsanancin ciwon kai kuma likita ya rubuta mata ₦40,000. Da fatan al'umma za dai ku taimaka. To madalla. Duka duka a nan wannan shiri na Inda Ranka ke dasa aya, madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman Aminu Audu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdurrahman Ado Baba, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Malan na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wata'ala da kada ya ɗora mana talaucin da idan mun sha yogurt za mu dinga zuba ruwa a gorar ko kuma robar muna jijjige shi. Amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.